Da yawa mun san munafukan cikin jama'iyyar mu na APC wanda suke wa Kwankwasiya aiki, mun san su sosai da sosai, akwai su har da manya a cikin su.
A waya
Don haka mun san munafukan, kuma za mu fito nan gaban mu. SA ne fa aka kira su aka ba su kuɗi, suka ce sun sauka sun bar SA ɗin da mai girma Barau Jibrin ya ba su, saboda ba dan wani abu, shi wancan gajeren yaron an yi alkawarin cewa shi zai ringa ba su kuɗin wannan SA har zaɓe. To yanzu ban da ɓatan basira da rashin tunani da rashin hankali, waɗannan mutane Barau ya ba su SA, to ku kuma ba sai ku zaɓi wasu ku ba su SA ba, ba kun taimaka wa jama'iyyar ta ginu ba? Ibn Sululu, wannan jagora ne na jihar Kano a APC, ba zai fasa munafuncinsa ba, kuma ba zai fasa ƙiyayya ga mai girma Sanata Barau Jibrin ba. Akwai wani mutum da ne ya same ni yace, kaga kwamanda, ni ba na ra'ayin watan karkasuwar APC, yace amma abin da yake damuna, naji wannan mutumin yana magana cewa mu abin da isa ba ma son Barau saboda shi ya lalata talakawa da yi musu alheri daga iyayensu zuwa 'ya'yansu, kuma abin da isa ba ma son sa, duk abin da zai yi ba zai biyo ta ƙarƙashin mu ba, in ya so mu ga wannan idace mu rabawa sai ije i gaban kansa. Wannan shi isa muke ganin ba za mu yadda da shi ba, saboda ba don wani abu ba, talakawa ike ma'amala da su direct tare da su da yayansu, mu kuma abin da ba ma ƙauna kenan. Iji fa wannan dillalin Mama Sudan fa, wanda kowa ya san shi, Ibn Sululu. To shi yasa kake ganin cewa Barau shi kuma sai ice, to ai ni kowa nawa ne, kuma duk ɗan jama'iyya nawa ne, zan iya taimakon kowa ba tare da na kira cewar in bayar a ƙarƙashin shugabanni ba. Su kuma tarkonsu idan sun an bayar su ba wannan suke so, sauran su zuba aljihunsu. Barau ce ni ban yarda da wannan ba, al'umma ne suka zaɓe ni, don haka kuma al'umma zan ringa kira ina musu maganin abubuwan da yake damunsu.
Amma kafin ya je ga al'ummar, ai sai da ya taka doron bayan jagorori game da shugabanni suka sa hali, sannan suka bashi takarar har al'umma suka iya zaɓar sa.
Shikenan, da suka bashi takara, sun bashi takara akan menene? Sun bashi takara akan ya fita kunya al'umma, kuma ina fita kunya al'umma. Barau ɗin nan da kake gani, ni ina so in sanarwa da talaka irin makirci na Ibn Sululu da ike yi yanzu. Shi yasa nake son in sanar musu cewa shi fa Ibn Sululu ya faɗi ra'ayinsa, ya ce dan me Barau zai ringa shagwaba talakawa, dan me kuma zai lalata talakawa ya ringa musu alheri. Yace baya ganin gwamnatinmu da muka yi wancan karan, hatta SA da muka ɗauka ma wasu ba mu biya su albashi ba, mun musu SA ne kawai na je kana yi ka, saboda ba ma so mu lalata harkar tafiyar siyasa, talakawa su san abin da muke ciki. Wannan fa Ibn Sululu yake faɗa haka, yake faɗa wani aminin sa haka. Amma a lokacin da shi ya mamaye komai da komai, wannan kasuwar tsandaurin nan ta ina take, Dala, za ka ga cewa ana zargin sa, gwamnatin Kano ma ina ganin za ta kai shi kara akan wannan, ina kuɗin yake, wannan kuɗi ne daga shi sai iyalinsa sai amininsa sai kuma surikinsa. To kaga shi abin da yake so Barau ya kenan, komai ya kawo hannunsa. To amma tunda Barau ba zai ba, ice ba za mu ba shi goyon baya ba, saboda makirci irin wannan. Hatta waɗanda suka je suka ba mai girma Sanata Barau goyon baya, yanzu ana nan muna da bayanin cewa za a shirya dukkan wasu mutane waɗanda suka ba da wannan goyon baya. Akwai shiri na gwamnatin Kwankwasiyya tare da ita da mai da shugaban jagora wanda nake ce muku ra'asan munafiquna. To akwai shiri a ƙasa wannan ake yi. Akwai wani yaro matashi wanda suke ganin yanzu ya haɗa kai da shi zai samu kuɗi, domin shi da kansa yake magana cewa da mai girma Barau Jibrin ya zama gwamnan Kano kwara Abba ya huce. Abba kuma idan ya huce, a ɗauki wani yaro wanda yake tashi a Kano ta Arewa a bashi mataimaki, shi kuma a aje wannan mataimakin. Yanzu maganar da ake kenan, yanzu kuma abin da suka yi taro kenan, saboda wannan Ibn Sululin maimakon ya haɗa kan jam'iyyar APC, Shi yake firgita ta. Yanzu gashi nan ya ce goyon baya 100% suna zaune, ina jin sun yi zama na ɗaya, na biyu, yanzu za su yi zama na uku tare da gwamnatin Kwankwasiya akan cewa a ɗauki wancan yaron a bashi deputy gwamna, a aje wannan deputy gwamnan ba dan wani abu ba, idan shi Abba i gama tenuwa ɗinsa sannan sai a ba wannan yaron. Da yawa mun san munafukan cikin jama'iyyar mu na APC wanda suke wa Kwankwasiya aiki, mun san su sosai da sosai, akwai su har da manya a cikin su.
A waya
Don haka mun san munafukan kuma za mu fito nan gaban mu faɗe su.
Kwankwasiya fa kace suke wa aiki.
Kwankwasiya suke wa aiki ba don wani abu ba, saboda su a duniya yanzu babu abin da suke tsoro irin Barau Jibrin. Wallahi yanda suke tsoron Barau Jibrin da 'yan Kwankwasiya da 'yan mamu APC din ba sa jin tsoron Allah.
To amma Barau ɗin nan fa ba shi takara aka ba. Ta yaya za su zo su haɗa kai da abokan hamayyar da suke so su tunkuɗe idan su sun samu damar har su ce za su taimaka mata dan wani gudun kada Barau ya zama?
To ai ba su san komai na Allah bane, ba su san mulkin na Allah bane, ka san gafalalu ne a siyasa. Kuma ina tabbatar maka kada ka sake ba ta hana Barau sata. Da yadda Allah subhanahu wataala Barau sai ya zama gwamnan Kano. Kuma duk makirce-makircen da ake yi na wannan yanzu ba gashi ba, SA ne fa aka kira su aka ba su kuɗi suka ce sun sauka sun bar SA ɗin da mai girma Barau Jibrin ya ba su, saboda ba dan wani abu shi wancan gajeren yaron an yi alkawarin cewa shi zai ringa ba su kuɗin wannan SA har zaɓe. To yanzu ban da ɓatan basira da rashin tunani da rashin hankali, waɗannan mutane Barau ya ba su SA, to ko kuma ba sai ku zaɓi wasu ku ba su SA ba, ba kun taimaka wa jama'iyyar ta ginu ba? Amma saboda Barau ɗin ne ba a so. Kuma a tarihin gwamnatinmu ta APC a wancan karan lokacin da muke da gwamnati, duk SA ɗin da aka ɗauka ba taɓa SA sama da mutum 2,000 wanda ake biyan albashi ba sai Barau Jibrin. Barau Jibrin ya ɗauki SA sama da mutum 2,000 ba don wani abu ba, don ya rage wa jama'iyyar zaman banza, don su mori kansu, su mori iyalinsu, su more su. Amma yau an wayi gari makirci, an je an ce wasu sun ajiye ba don wani abu ba, saboda ana so su zo sun yi mubaya sun ce ba sa tare da Barau. To ni abin da nake kiran talakawa shine Barau duk wannan kwaitar na tsinanan da ya ɗauka wallahi saboda ku ya ɗauka, saboda ba don wani abu ba, waccan maganar da mai girma national chairman na da tsigagge wannan aka yi Allah wadare da shugabancinsa da ya yi, shi ne fa duk yake kulla wannan sharrin da ake kin mai girma Barau Jibrin. Ina so talakawa ku sani, wallahi al'azimu duk wannan bakin jinin da Barau ya ɗauka saboda ku ya ɗauka, saboda ya ce zai kyautata a 'ya'yanku.